القوم بالمصطفى الكنزي وداها أميني فولي مخلد فوزي.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهب.
أماني عن الدهر المسيء وإنني على سنن الهادي الذي الله لا يخزي.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهب.
إله شكور واسع متفضل عزيز فلا يلفى سواه على إزي.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهب.
متين غني وكافي عبيده على أمل الدارين حوزا على حوزي.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهب.
يكل كلامي عند وصف إلهنا ففيه سواء مقصر وأخو رمزي.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهب.
كذلك أوصاف الأمين لأنه كأوصافه من دون فرق ولا ميزي.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهب.
ومنه استجرت الدهر هبا وخادما فلا نالني من مبغضي فتشة البزي.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهب.
ولا ضرني غدر الغدور وقده بداهات لا إن دون ضرب ولا وكزي.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهب.
صلى الله عليه وسلم. Shehu Allah ya ƙara masa yadda ya ce ɗawaitu ɗariƙal ƙauni, na naɗe hanyar mutanen, ma'ana sufaye, waliyan Allah wanda suke da ɗariƙoƙi wanda in ka bi su za su sada ka zuwa ga manzon Allah, za su kai ka ka sami yardar Allah. To Shehu ya ce wannan ɗariƙun nasu gaba ɗaya ɗawaitu, na naɗe su gaba ɗaya. Da me ka naɗe su ya Shehu Ibrahim? Sai ce bil Mustafa da kanzi, da Annabi Muhammadu al Mustafa kanzi wanda shi ne taskata. Idan ka riƙe manzon Allah da salati a gare shi, da yabo a gare shi, da bin sunnoninsa, da kulawa da lamarinsa, to duk wata ɗariƙa ka nannaɗe ta. Dama mai amfanin ɗariƙa dan ta sada ka ne zuwa ga Allah. To shikenan in ka riƙe manzon Allah shikenan sai sada ka zuwa ga Allah. Wa ɗaha amini, shi ce ɗaha shine amintacce na, fahawali makulidin shine madawwami na, fauzi mai samar da rabona, shine ya dawwamar da rabota ta, shine Annabi Muhammad. Manzon Allah ne ya ce hamani anil daharul musi, ya kiyaye ni daga zamani mummuna. Duk wani abu da ake samu na zamani na munanan abubuwa marasa kyau marasa daɗi, to albarkacin manzon Allah, Allah ya tsare ni, ba ni ba wannan abin. Wa innani, Shehu ya ce haƙiƙa ni in yas ina nan ala sunanil hadi, a bisa sunnonin mai shiryawa shine Annabi Muhammad.
Sallallahu
Duk wata sunna ta manzon Allah ina kanta sau da ƙafa. Kamar yadda ke cewa wato idan annabi yana tafiya, idan sara khairun nas sirtu wara'ahu. In annabi yana tafiya to yana tafiya a bayansa ne, ma'ana duk abin da ya shi nake yi. Wa in halla yawman fal masiru ba'idu. Sai ce wa innani ala sunanil hadi. Waye hadi din? Sai ce allazillahu la yukhzi, shine wanda Allah ya alƙawarin ba zai kunyata shi ba, shine manzon Allah. Yawma la yukhzillahu nabiyya. Muhibbul Mustafa, masoyin manzon Allah, yahuzu ma yarumuhu, yana tare duk abin neman sa. Duk abin da kake nema na girma, na ɗaukaka, na arziki, na falala, na farin ciki, na shiriya, duk abin da kake nema in dai kana son manzon Allah, to wannan abin gaba ɗaya ka tattare shi ka same shi. Wala tatarabbas raiba daharin lizal khanzi, kada ka ji tsoro ko kada ka sauraron, kada ka yi tsammanin dukkan wani cutarwa ta zamani ga wannan Taskata wata Allah shine manzon Allah. Ma'ana in dai kana tare da manzon Allah, to kada ka ji tsoron duk wani cutarwa ta zamani ko wani mugu ko waye, to kada ka ji tsoron shi, kuma kada ka yi tsammani ko sauraron wani abu zai same ka in dai ba alkhairi ba. Yace ilahun shakurun, Allah abun godiya, Allah mai godiya, wasi'un mayalwaci, mutafaddilin mafifici, azizun mabuwayi. Fala yulfa siwahu ala izzi, ba a samun waninsa a bisa girma da buwaya. Matinu mai ƙarfi, wanda ƙarfin Allah na matinu kana kwance amma ba za ka iya ɗaga hannunka ba, saboda Allah ya danne ka da rashin lafiya, ko Allah ya danne ka da tsufa. Ka ga mutum gashi nan yana tafiya da ƙyar sai inda aka yi da shi, ko yaro ƙarami a haife jariri, ka ga gashi nan bayan da zai iya, to matinu Allah kenan. Ko kuma Allah ya zarce ka da jin yunwa, wannan yunwa sai ta sa ka zama laƙwas, ka kasa komai. Ƙarfin Allah kenan, ba wai sai ya ɗauke ka ya wujijjiga ka ba, a'a, ƙarfin Allah kawai kana nan a yanda kake, amma sai Allah ya hana ka yin komai. Ƙarfin Allah kenan. Matinu ganiyun mawadaci, wa huwa kafi abidihi, shine maishin bayansa, ala amalin daraini, a bisa dukkan burika na duniya da lahira, hauzan ala hauzi, rabauta akan rabauta. Allah ka ba mu arzikin duniya da lahira. Shehu ya ce ya kulli kilami inda wasu ilahina, alƙalama na suna dakushewa inda nake siffanta Ubangijinmu. Allah alƙawiyu, Allah almatinu, Allah alhadi, Allah annuru, Allah albaki. Siffofin Allah idan ina rubutawa, to har alƙalama na suna dakushewa, ma'ana in tayi in tayi ba sa ƙarewa. Shehu ya ce fafihi sawa'un, a cikinsa daidai ne muksirun mai yawaitawa da ambatan siffofin Allah ko siffofin manzon Allah, wa aku ramzi, da wanda kuma zai faɗi kaɗan ya ishara akan siffofin Allah shi ba da yawa ba, fafihi sawa'un, a cikinsa daidai ne. Kazalika awsaful amin, shi ce to haka nan siffofin amintaccen Allah. Yanda ka san siffofin Allah, duk yanda za ka yi ƙoƙari ka rubuta, baka isa ka rubuce su gaba ɗaya ba. In kuma kai ɗan kaɗan, ba za a ce ka gajiya ba, da mai yi da yawa da mai yi ɗan kaɗan duk ɗaya ne. Saboda shi mai yin da yawa bai isa ya gama ba. Shi kwa dama mai yi kaɗan dama ya san bai yawaita ba. To shi ce to haka siffofin manzon Allah su ma suke. Duk abin da za ka faɗa akan manzon Allah to kayi kaɗan. Yadda za ka yawaita, ka cika littafai, ka cika takardu, kai kasa kasai kana bayani akan manzon Allah, to duk ka gama rayuwarka gaba ɗaya ta kare kana bayanin manzon Allah, to kaɗan kai. Ina fata na ganewa. To da me yi da yawa da me ɗan kaɗan duk kaɗai ne. Li'annahu, domin cewa shi manzon Allah siffofinsa ka ausafihi, kamar siffofinsa ne. Min dole farƙin, ba tare da rarrabewa ba, wala mai ko tantancewa. Duk abin da ka ji an ce siffar Allah ne, ra'ufu ne, to manzo Allah ma ra'ufu ne. In kada Allah an ce rahimu ne, manzo Allah ma rahimu ne. Kada Allah an ce saburu ne, manzo Allah ma saburu ne. Kaji an ce Allah ganiyu ne, manzo Allah ma ganiyu ne. Allah matinu ne, manzo Allah ma matinu ne. Mafi yawancin siffofin Allah sai Allah ya shigar da su ya ba wa manzon Allah. Min duni farqin, ba tare da rarrabewa ba, wala mai ba tare kuma da wani an tantance ba. Sai ce fa min hustajatu dahar hibban wa khadima, saboda shine daga shine nake neman in samu makotaka da manzon Allah matuƙar zamani, hibban ina masoyi na manzon Allah, wa khadiman ina kuma hadimin manzon Allah. Fala nalani baɗashatal bazzi, kamu na mugu ba zai taɓa samu na ba, min mubgidi, daga maƙiyina. Saboda me? Saboda na zama masoyin manzon Allah, na zama khadimin manzon Allah. Wala darrani gadar guduri, wato gadaran mai gadara ko shishigin mai shishigi ba zai cutar da ni ba. Wa qadahu, haka nan sukan mai suka, a soke ni a ce dan kaza ne, a ce wane ne, gashi na har yanzu ba a daina ba. Yace to wala darrani, shi ma ba zai cutar da ni ba. Bida ha'atila'i, kamar an tambaye shi saboda me, sai ce saboda ɗaukaka na, ɗaukakar da na yi biɗaha da manzon Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tunda ko da manzon Allah ne, duna garbin, ba da dukan kowa ba, irin yadda shugabanni suke kama mutane su dake su dan a tsoron su. To ni ba duka, wala wa kazi, babu mari.
Ɗaukaka ta bidaha da manzon Allah ne. Don haka cutarwa mai cutarwa da sukan mai suka ba za ta cutar da ni ba, in ji Shehu Ibrahim. Domin a duniya in kana son ka ga mutumin da aka yi wa sharri iri-iri, to ka samu Shehu Ibrahim. Wata ran yake cewa duk a sharrin da ake wa mutane a duniya babu wani sharri da ba a yi masa ba. Ba abin da ba a yi masa ba, kuma yanzu muna ji muna gani. Har cewa aka yi wai sallah ma da ake ta kabalu lokacin da yake shi ya fara asasa wannan sunna ta kabalu. To sai aka yi ma wai sallan ma Yahudawa ne suka sa shi yake yin ta. A ce dan 419 ne, ko ba a faɗa ba? A ce ya ce shi Allah ne, a ce ya ce shi manzon Allah ne, a ce ba abin da ba faɗa ba. Na taɓa jin wani malami, wani mashiri, sai ya ce wa Shehu Ibrahim da Najeriya duk garin da zai sai ya auri mata. Kaga nan ma wani sharri ne. Wanda kuma Najeriya kaf matarsa ƙwaya ɗaya ce sai da mulki su. To Shehu ya ce sharrin duniya kaf ya tsaya ya saurara, sharri ɗaya ne ba a yi mishi ba. Wanne ne? Ba a ce Shehu Ibrahim ya yi cikin shege ba. Shi ma dan an san maza ba sa samun ciki. Da an san maza suna yin ciki shi ma sai an mai Shehu Ibrahim. Amma duk abin da ka san za a yi mutum sharri to an mishi. Sai amma wala zarra ne bai cutar da ni ba. Saboda me? Ce bai da ha'ati la'i. Ɗaukaka ta daga manzon Allah ne. Mu ma Allah ka ɗaukaka mu da manzon Allah. Allah ka biya bukatunmu. Allah ka sa mu gama lafiya. Allah ka sa mu rayu lafiya. Barka sai na Rasulullahi. Fatiha salatul Fati.